Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku je jam'iyyar PDP reshen jihar Kano ta bayyana matsayinta kan zaɓen cike gurbi da aka gudanar a jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar adawa ta PDP ta yi kira a soke zaɓen cike gurbi da aka gudanar a ƙananan hukumomin Bagwai da Shanono na kujerar majalisar dokokin jihar Kano. Shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, Yusuf Ado Kibiya, ne ya bayyana haka, inda ya ce zaɓen cike yake da tashin hankali, sayan kuri'u da kuma wasu munanan ɗabi'u da aka lalata tsarin dimokuraɗiyya. A cikin jawabinsa jim kaɗan bayan kammala zaɓen da aka gudanar a ranar Asabar a Kano, Kibiya, wadda ke biyayya ga sagin tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau, ya bayyana damuwarsa yayin da yake magana da manema labarai, inda ya ce, "Mu a jam'iyyar PDP reshen jihar Kano muna nuna damuwa kan yadda aka gudanar da zaɓen cike gurbi a kujerar majalisar dokokin jihar na Kano a mazaɓar Shanono da Bagwai. Mun shiga firgici da rahotanni da ake yadawa na barazana, hada rikici da sauran ayyuka da ke lalata tsarin dimokuraɗiyya. Yin amfani da tashin hankali ko barazanan tashin hankali domin rinjayar masu kaɗa kuri'a, 'yan takara ko kuma sakamakon zaɓe abin Allah wadai ne, dole ne a yi tir da shi da mafi tsananin magana," in ji shi. Ya ce, "Ba mu yarda da irin halaye da muka gani daga wasu ɓangarori ba, waɗanda muke ganin an yi su ne da nufin karkatar da tsarin zaɓe domin amfanar da wani ɓangare. Ya zama dole a san wannan: ingancin zaɓe mai gaskiya da adalci shine tubalin dimokuraɗiyya da wakilci. Muna kira ga dukkan hukumomi da su ɗauki matakai na gaskiya wajen kare waɗannan manufa da tabbatar da cewa an nuna ainihin ra'ayin jama'a ba tare da tsoro ko nuna son kai ba." Ya kuma jaddada cewa gwamnatin jihar Kano da shugabannin ƙasa sun guji kalaman tayar da hankali da kuma ayyukan da za su iya kare rikici. Sannan sun nuna cikakkiyar jajircewa wajen gudanar da sahihan zaɓe na gaskiya da zaman lafiya. Hakan kuma ya yi kira ga hukumomi da su gaggauta bincike duk wani rahoton karya dokokin zaɓe, sannan su hukunta waɗanda aka samu da laifi gwargwadon doka, domin a yi gargaɗi ga masu shirin aikata irin waɗannan nan gaba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.